أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon zagayen na shirin namu na Ahlul Baiti da Sahabbai, shirin da yake zuwa muku daga wannan gidan talabijin wanda aka tanade shi don ƙarin bayani da faɗakarwa da wayar da kai dangane da waɗannan manyan mutane masu albarka, bayani dangane da matsayinsu da falalarsu da haƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana dangane da su, waɗanda kuma suka zo a cikin hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanansa. Idan masu kallonmu da bibiyanmu da sauraronmu ba su sha'afa ba, mun kasance muna gayyato fuskoki daban-daban don tattaunawa da su a cikin wannan shiri namu, don kuma ba da gudunmawa da ƙarin haske dangane da gaɓoɓin da shirin ya tanadar. Wannan a baya mun kasance tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka saba ziyartar mu a cikin wannan zaure, shine Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, ko kuma in kira shi da Alzakzaky, wanda muke tattaunawa da shi a cikin wata gaba mai muhimmanci a cikin gaɓoɓin shirin namu. Ita ce gaɓar da take bayani dangane da alaƙa kyakkyawa da kuma soyayya da ƙauna da jin ƙan juna tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa, wadda ko da yaushe muke yi mata matashiya da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To a yau ma Malam Abdulrahman Sani ya sake bakuntanmu a cikin wannan zaure, wanda zan yi amfani da wannan dama in yi masa lale marhabin da shigowa cikin wannan zaure. Malam Abdulrahman, muna yi maka lale, muna yi maka maraba da shigowa.
Yawa, barkamu dai.
To yan uwa, idan ba a manta ba kuma ba a sha'afa ba, mun kasance da Malam Abdulrahman dangane da bayani na abin da ya shafi alaƙa tsakanin gidan Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu da kuma gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda muka ɗauko tafiya tun daga farko na irin bayani na alaƙa ta zamantakewa da ƙauna da jin ƙan juna da take wakana tsakanin shi kanshi Annabi Muhammad da kuma shi kanshi Sayyidina Umar ɗan Khattab a matsayinsu na jagororin manyan gidaje guda biyu. Wannan bayani ya kai ga inda muka yi muku alkawarin cewa za mu taɓo ɓangaren abin da ya shafi ƙauna wadda take tsakanin gidan Sayyidina Umar ɗan Khattab da kuma gidan annabta da kuma dangin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan zama namu. Ina kyauta zaton Malam Abdulrahman bai manta da cewa mun yi wannan alkawari ba.
Tabbas.
So saboda haka wannan shine zai zama matashiyanmu a yau dangane da wato wasu gaɓoɓi waɗanda tarihi ya tanadar dangane da ko kuma wurin fito da ƙauna da take tsakanin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Da danginsa da kuma Sayyidina Umar da danginsa, musamman kamar yadda muka faɗa waɗanda wato wadda take kusan dai in ce abin da nake so in ce shine za mu ba da misalai ne, domin a lokaci da yake irin na shiri irin wannan ba za ka ce sai ka iya faɗar komai ba.
Gaskiya ne.
To Malam Abdulrahman, menene abin da za ka iya gwada mana na misali a ɗan wannan ɗan takaitaccen lokaci wanda yake ƙara fito da irin wannan ƙauna da take tsakanin gidan Sayyidina Umar, fara daga kanshi shi kansa, da kuma gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma waɗanda aka fi sani da Ahlul Bait? Me za ka iya cewa?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma ba'd. A hakika wannan shiri ko kuma wannan gaba ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda take nuna alaka da soyayya tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam ko gidan Annabi alaihi salatu wassalam da kuma sahabbansa, musamman Sayyidina Umar, kuma take ƙaryata irin riwayoyi da zace-zace da kuma irin ƙarshe-ƙarshe wanda 'yan Shi'a suke bayyana cikin mutane. Akwai alaƙa mai ƙarfi da soyayya tsakanin gidan Annabi alaihi salatu wasalam da gidan Sayyidina Umar ko da Sayyidina Umar shi kanshi. Daga ciki akwai wani zance ko kuma wata magana mai mahimmanci da ya kamata mu buɗe wannan shirin da ita, wanda Sayyidina Umar ya faɗi.
Radiyallahu anhu.
Sayyidina Umar ya haɗu da baffan Annabi alaihi salatu wasalam, Al-Abbas. Al-Abbas bayan ya musulunta,
Wato Al-Abbas ibn Abdul Muttalib kenan.
Al-Abbas ibn Abdul Muttalib.
Wa ga Annabi, baban manzon Allah.
Yawa, shi kuma Annabi alaihi salatu wasalam sunan shi Muhammad ibn Abdullah Muttalib.
ibn Abdul Muttalib.
Wannan kuma Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Kaga baffa ne na Annabi alaihi salatu wasalam. Da suka haɗu, sai Umar ibn Khattab yake ce mishi: "Wallahi la islamuka yawma aslamt ahabbu ilayya min islamil Khattab law aslam." Me yasa? Li'anna islamaka ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min islamil Khattab Law aslam.
law aslam.
Wannan abin nan Ibn Sa'ad ya rawaito shi a cikin littafin shi at-Tabaqat.
To ai da Larabci ka ja, Malam Abdurrahman, ga shirin namu da Hausa muke yi.
To, Ibn Abba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda, kowa ya san shi da gaskiya da faɗin abin da ya yi imani da shi kuma yake cikin zuciyar shi. Baya jin tsoron kowa, baya jin tsoron zargin kowa sai Allah tabaraka wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Shine yake ce ma Al-Abbas, dan uwan mahaifin Annabi alaihi salatu wasallam: "Na rantsi da Allah, la islamuka yawma aslamta ahabbu ilayya min islamil Khattab."
Allahu akbar.
Musuluntanka ranar da ka musulunta, wallahi ya fi soyuwa gare ni min islamil Khattab law aslam, sama da musuluntan Al-Khattab mahaifina da ma ya musulunta, kuma bai ma musulunta ba, amma da Khattab ma ya musulunta, to musuluncinka ya fi soyuwa zuwa gare ni akan musuluncin mahaifina.
Ma'ana kamar yana so ya ce na fi ƙaunar musulunta ka sama da ƙaunar musuluntar mahaifina.
Ƙwarai da gaske, ba haka ba, wai haka ma ya ce. Sai ya kafa maka dalili me yasa ya fi so, wato musuluntan Abbas ya fi soyuwa gare shi akan musuluntan Al-Khattab da ma ya musulunta. Me yasa? Ya ce: li'anna islamaka ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min islamil Khattab.
Allahu akbar.
Sabida na sani musuluncinka ka musulunta ya fi soyuwa zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam akan musuluntan Abbas.
Akan musuluntar Khattab.
Akan musuluntan Al-Khattab da ma ya musuluntan. To musuluncinka kai a matsayinka na ɗan uwan mahaifin Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi zai fi son musuluncinka akan musuluntan Abbas.
Akan musuluntar Khattab.
Akan musuluntan Al-Khattab da ya ma musuluntan.
Gaskiya ne.
To kaga ya gabatar da
abin da manzon Allah yake so
sallallahu alaihi wasallam yake so akan abin da shi Kowa ya sani cewa ita fitra, wato ita halittan Allah tabaraka ta'ala ta gadar maɗa san mahaifinsa.
yake so. A ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske, ina haka ne.
Kuma duk aibin mahaifi.
Shi yasa ai mu ma a Hausa muke cewa so so ne, amma son kai yafi.
Yawa, amma san kai yafi. Na'am.
So kaga idan babu mutumin da zai so yau a ce ya samu rahamar Ubangiji mahaifinsa bai samu ba.
Gaskiya ne.
So kaga wannan zai ba da damar cewa mutum ya fahimci cewa kenan idan da za a ce kai ka musulunta kuma ga mahaifinka, a ce to zaɓi wanne zai musulunta, ga kuma wani a gefe.
Mahaifina zan ce gara ya musulunta, saboda tsiran, wato mahaifina ya tsira, ya samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya fi min wani daban wanda ban hada abin nan yan wantaka ko dangantaka, saboda son Annabi alaihi salatu wasalam.
To amma yawwa. To amma ya sauka daga kan wannan saboda kawai ya fifita san manzon Allah da san abin da manzon Allah yake so.
Annabi alaihi salatu wasalam yake so.
Lallai kaga wannan shine ƙauna ta gaskiya.
Eh. Eh.
Wani a yau idan da mutum zai ɗauki kansa ya gwada akan wannan sikelin, to zai tashi abin da Hausa suke cewa huhun ma'ahu, ma'ana ba nauyi zai tashi.
Ba nauyi. Gaskiya ne.
Domin shi ya san zuciyarsa ƙaunar da take wa manzon Allah ba ta kai a ce ya iya ɗaga abin da yake so sama da me
Ya sadaukar da soyayyan shi, ya sadaukar da ita gaba ɗaya akan soyayyan Annabi alaihi salatu wasalam.
akan soyayyan Annabi alaihi salatu wassalam.
To Umar ibn Khattab ya buga mana babban misali.
Gaskiya ne. Kaga ya ɗauki wannan aya, dama kana waqafan likitabillah, da haka baya tsallake abin da Alƙur'ani ya zo ya karantar.
Kwarai da gaske. Sam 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 sam.
Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Min anfusihim. To tunda Annabi alaihi salatu ya fi mummune cancanta a karan kansu, to haka abin da Annabi alaihi salatu yake so, su mummunai na gaskiya amma sun gwammace su sadaukar da soyayyan nan nasu, soyayyan tasu gaba ɗaya su sadaukar da ita, su haƙura da ita akan soyayyan Annabi alaihi salatu wasalam.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Kuma Sayyidina Umar kaga akan wannan hadisin ko akan wannan atharin ya buga kyakkyawan misali sosai.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ba a nan abin ya tsaya ba. Idan ka bibi tarihin Sayyidina Umar radiyallahu anhu arda, kuma da yadda yake rayuwa da iyalan gidan Annabi alaihi salatu wasalam, za ka ga akwai ƙauna a cikin zuciyan shi game da iyalan gidan Annabi alaihi salatu wasalam.
Radiyallahu anhu. Ƙwarai da gaske,
Kuma wata ƙauna ba wai ta wato takalluf ko ɗora ma kai ba, a'a, ƙauna ce ta zama ɗabi'ar shi, ɗabi'a ce
ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. To ai ƙaunar manzon Allah ita ce ta ɗarsu har ta malala zuwa maskusantan manzon sallama.
har ta sanya yake ƙaunan zuwa makusantan Annabi alaihi salatu, ƙwarai da gaske.
Dan akwai wani asari shi ma da kusan Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyar.
Na'am. Na'am.
Hakanan Ibnu Hajar shi ma ya kawo shi a cikin Tahzibu Tahzib a tarjamar Al-Abbas din, shi yasa na radiyallahu anhu ya kawo, yake cewa wato Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman dan Affan sun kasance idan suna kan abin hawa sai suka zo za su wuce Abbas, baffan Annabi Muhammad, kafin su ƙara suka gane Abbas ne sai su tsaya, sai su sauka, sai su ja dabbar tasu sai sun wuce shi, sannan sai su koma su hau kanta.
Na'am. Ibn Abdul Muttalib. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman aka ce ijlalan li ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Da Uthman ibn Affan. La ilaha illallah. Ai nahnu min haula.
Wallahi ijlalan li ammi Rasulillah, saboda girmamawa kawai ga baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su yadda su wuce shi akan abin hawa ba.
Ba ma mu ba. To.
To kuma kaga abin da zai baka mamaki, shi yasa kullum muke kira ga mutanen da ake ruɗarsu da riwayoyin tarihi, tarkacen tarihi na ƙarya, cewa su tsaya su riƙa saurara ingantattun riwayoyi na tarihi, za su fahimci ina aka sa gaba.
Na ƙarya. Eh, ƙwarai.
Babu yadda za a yi mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masu ƙaunar juna ne, wani kuma kawai da ya ci abinci cika masa ciki ya zo ya ce Allah ba haka ba ne, kai baka gane ba ne.
Kaga a'a, abadan abadan ba zai yiwu ba.
To kaga kai ya za ka ɗauki wannan mutumin da zai zo ya ƙaryata maka Allahnka?
Ba zai yiwu ba. Da ya ce ruhama'u bainahum.
Ya ce masu jin ƙan juna, kuma ga tarihi yana fassara wannan abin da Allah ya faɗa waƙi'iyan.
Ka duba. Ba Annabi alaihi salatu wasalam ba, baffan shi ba.
Baffansa.
Ba su yarda su wuce shi akan abin hawa ba.
To ba su yadda ba.
Saboda su suna ganin idan sun wuce shi akan abin hawa kamar akwai nau'i na wato downgrading ne ake cewa, wato akwai nau'i na Wato yin ƙasa ko kuma
Kama sosai kuwa, eh. Yawwa, an mai da shi wani ma'ana rage masa martaba.
an rage mishi martaba. To iya martaban shi shine a sauka, a ja dabban, in an wuce shi sannan a koma a hau.
Gaskiya ne. Allahu akbar, radiyallahu anhum. Allah ka ƙara mana ƙaunarsu.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am, Malam Abdulrahman.
A in malam ka lura da kyau, saboda soyayya da Sayyidina Umar yake ma iyalan gidan Annabi alaihi salatu wasalam har bayan rasuwan Annabi alaihi salatu wasalam, idan an yi rashin ruwa, an yi faƙo, an yi fari, idan an shiga yanayi na fari za a yi sallar roƙon ruwa.
Fari, an shiga cikin yanayi na fari.
To dama sun kasance idan suna cikin fari babu ruwa, Annabi alaihi salatu wasalam suke zuwa su same shi musu addu'a. Ya Rasulullah, ka yi mana addu'a. Akwai misalai da yawa a cikin hadisai da yawa, ka yi mana addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai bakauyen da ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wasalam cewa dabbobi sun hallaka, iyalai yawa, iyalai sun ji yunwa da sauransu, ka yi mana addu'a.
Ana ma huɗubar Juma'a ma kuma.
Kai tsaye Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗaga hannu ya yi addu'a, bai sauko daga mambarin ba sai da ruwa ya sauka, har aka yi sati ana zubar, ana yin ruwan sama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake da rai kenan, in sun buƙaci ruwan sama, an shiga cikin halin fari, Annabi alaihi salatu wasalam suke ma magana ya zo
Gaskiya ne. To ai kuma shi ɗin ne, babu wani marja'i, babu wata makoma sai shi ɗin.
yawa ya zo yi musu addu'a.
Gaskiya ne.
To da Annabi alaihi salatu wasalam ya koma zuwa ga ubangijin shi, har abin nan idan aka samu fako din ba su gushe ba, suna bibiyan 'yan uwan Annabi alaihi salatu wasalam, saboda sun san 'yan uwan Annabi alaihi salatu wasalam in dai musulmi ne to sun fi wa'inda ba su ba.
Sallallahu.
Allah tabaraka ta'ala yana suna da falala sosai
Ana suna da wata falala wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya musu, wadda sun ba kowanne musulmi ya yi wa ita ba.
ƙwarai kuwa.
Ita ce ta dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, suna da falala. Wannan nake nufi, ba wai ina nufin sun fi kowa a abin nan ba ne. In ba haka ba, wanda ya fi kowa cikin al'umma Annabi alaihi salatu wasalam shine Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar.
Kuma kaga yana da dangantaka da Annabi alaihi salatu wasalam, amma ba shi cikin Banu Hashim, amma dai duka dai dangin Annabi ne alaihi salatu wasalam.
Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To babban martaba ce ka hada ga addini dama kuma ga dangantaka zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam.
Gaskiya ne. Allahumma salli wa sallim barik.
Saboda haka sun kasance suna bibiyan yan uwan Annabi. Ibnu Abdullahi, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance idan ba a samu ruwa ba, ana cikin halin fako da fari, ana son a yi sallan roƙon ruwa, to Abbas ibn Abdulmuttalib, baffan Annabi alaihi salatu wasalam, shi ake nemowa a ce to kai za ka yi mana addu'a.
Shi baffan nasa. Baffan na manzon Allah.
Riwaya ta shahara daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu arda cewa zai kira Abbas, Abbas ya zo ya zauna, yana cewa ya Abbas, baffan Annabi alaihi salatu wasalam, mun kasance lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake da rai, idan ba ruwa muna neman mu yi, muna son a yi mana roƙo ruwa ya zo, mun kasance muna tambayan Annabi alaihi salatu wasalam ne yi mana addu'a a sauka mana da ruwa. To yanzu ba Annabi, kai ne za ka yi mana addu'a. Sannan shi ma ya juya ya ɗaga hannu ya ce ya Allah tabaraka wa ta'ala, mun kasance muna roƙon addu'an annabinka a game da ruwa lokacin da yake da rai, yanzu kuma muna roƙon addu'an ammi ko kuma baffan annabinka
Allah. Ruwa. Saukan mana da ruwa.
akan ruwa, saboda haka ya Allah ka shayar da mu ruwan nan. Kaga wannan ba abin da zai kai shi zuwa ga haka sai sanin martaban ahlul baiti.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai ba ma wannan ba, Malam Abdulrahman, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, su kansu sahabbai sun san wane ne shi.
Na'am. Mm.
Shi kansa ya san bakin gwargwado, ya san matsayinsa a wurin Allah ta'ala.
Mm.
Kuma ma'ana kai tsaye abin da za ka iya cewa shine ya san idan ya roƙon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai ansa masa ɗin.
Mm.
Amma abin da nake da hasashe a ciki, ya yi ina yin hakan ne saboda ya nuna wa mutane cewa waɗannan mutanen fa ku bi a hankali, ku riƙe su, ku kula da su.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Yana yi ne saboda ƙara fito da martabar 'yan uwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, don kuma ya nuna wa mutane a ce to misali kamar Umar fa kenan, Wanne shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza.
Bai ƙyale yan uwan Annabi alaihi salatu wasallam, yana nuna musu suna da muhimmanci. To ina gani ina gani.
Tunda inda ana maganan mataki ne da falala da waye da sauransu, shine fa na biyu bayan manzon Allah, bayan Sayyidina Abubakar.
Kwarai da gaske.
Daga manzon Allah, Sayyidina Abubakar, sai Umar.
Sai Umar.
A wannan ɓangaren ba za su shigo ba. So kaga kenan shi ma ashe ba baya ba ne. To amma bai ji cewa bara ya takaita akan wannan ba, a'a, yana so ya nuna wa mutane duk da irin wannan matsayin da muka samu a wurin Allah, to kada ku manta waɗannan kuma dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kwarai da gaske. Suna da wani matsayi na musamman kuma da ya kamata musulmi su kula da wannan matsayin, saboda sun ji Annabi alaihi salatu wasalam ko da yaushe yana cewa udhakkirukum Allah fi ahli baiti.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina tunatar da ku Allah tabaraka wa ta'ala game da iyalan gidana.
Gaskiya ne.
Ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. So saboda haka su riƙe wasiyan Annabi alaihi salatu wassalam akan wannan fannin. To duk abin da ya shafi irin wa'annan abubuwan, suna ƙoƙarin su shigo da iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam domin su nuna ma duniya, su nuna ma al'umma cewa iyalan Annabi ba abin yarwa ba ne, mutane ne masu muhimmanci.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Malam, akwai wata rana Sayyidina Umar
Radiyallahu anhu.
radiyallahu anhu, ina son in nuna mana cewa yana son Annabi kuma yana son iyalan Annabi, kuma duk abin da zai cutar da Annabi ko kuma zai cutar da iyalan gidan Annabi alaihi salatu wasalam, ya tabbatar da wannan abin zai cutar da Annabi, so saboda haka ba zai ɗauke shi ba, zai yarda ba.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da ya ji wani mutum yana zagin Sayyidina Ali bin Abi Talib.
To.
Yana zagin Sayyidina Aliyu.
Ana yana faɗar kalma mara daɗi
mara daɗi akan Sayyidina Aliyu. Sayyidina Umar yana wurin, suna cikin masallaci, sai ce mishi, kai, ka san wannan mai wannan wanda yake kwance a wannan wurin?
Ma'ana ya nuna makwancin manzon.
Ya nuna makwancin Annabi alaihi salam, ya ce, ka san wanda yake kwance a nan wurin? Wannan ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce, wane ne shi? Ya ce Abdullahi. Sai ya ce mishi Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ya ce, to wanda yake kwance a wannan wurin, ka san sunan shi? Sunan shi Muhammad Ibnu Abdullah Ibnu Abdul Muttalib. Shi kuma wanda kake zagi sunan shi Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib.
La hawla wala quwwata illa billah. Kawai wannan jawabin ya bashi.
Eh, kaga Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib.
Ma'ana dai kawai wannan ya ishe shi jawabi.
To ina gaya maka, kana son ka cutar da wanda yake kwance a wannan wurin?
Shine ai ma'anar.
Ya ce a'a. Ya ce to kada ka cutar da wannan bawan Allah, shine Ali bin Abi Talib, saboda cutar da wannan bawan Allah da yake kake zagi Ali bin Abi Talib, to cutar da Annabi ne alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
In dai zaka faɗi zance mara kyau akan Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib in dai ba zai ji daɗin zancen ka ba, to Annabi ma ba zai ji daɗin zancen ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka in baka son ka ɓata ma Annabi, to kada ka ɓata ma wa'innan mutanen, kada ka ɓata ma wannan mutumin, musamman Ali bin Abi Talib.
To kaga a nan misali, Malam Abdulrahman, ka duba wannan difa'i da Sayyidina Umar yake yi ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yanzu to za a yi tasawwar abu ne da za a iya misali hasaso cewa Sayyidina Umar zai zo yana hana wani misali ya cutar da iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam, shi kuma ya zo yana yi.
Saɓanin abin da yan Shi'a suke cewa kenan, cewa wai ya daki Fatima radiyallahu anha, ya zubar mata da ciki, kuma har ta yi rashin lafiya, rashin lafiyan da Ya karya mata haƙarƙari, ƙashin awazu, wai wannan ya yi sanadiyar rashin lafiyan ta har ta rasu.
Ya karya mata haƙarƙari ma.
Shi kuma mijinta ya rasa wato kyautan da zai mishi da tukuicin da zai mishi, sai ya ɗauki yarta da ta haifa ya ba Sayyidina Umar, wanda za mu zo kan shi, ba na son mu yi riga malam masallaci.
Sai ya ya bashi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne, haka ne. To ni gaban ma da nake so din ƙara fito da ita shine, ai idan dai har misali za ka iya a misali ko in ce Sayyidina Umar dan Khattab zai iya jin cewa ana taɓa mutuncin Sayyidina Aliyu, Ya tsaya tsayin daka, kuma ba ma wai kawai ya ce kai ka bari ba ko ka shiga taitayinka, a'a, yana so ya gaya maka cewa wannan abin da kake yi to kana so ne ka taɓa Annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am. Eh. A'a. Eh. Alayhi salatu wassalam.
Cutar da shi da kake yi, kana so ne ka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ya faɗi nasabin wancan, ya faɗi nasabin wannan, ya faɗi nasabin Annabi alaihi salatu wasalam, ya faɗi nasabin Ali bin Abi Talib, din ya nuna maka cewa abu ɗaya ne su.
Yawwa. Yawwa.
Tunda abu ɗaya ne su, to taɓa mutuncin wannan zai ɓata ma wancan.
To idan dai har zai iya hanawa kuma da wannan uslubin, shine magana da nake, ta yaya kuma za a ce Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu shine yake yin wannan abu?
Ba zai yi ba.
Yawwa, saboda ai in dai za ka hana to ba za ka yi ba,
Ƙwarai kuwa.
ba za ka taɓa yi ba.
Ƙwarai kuwa. Musamman manyan mutane irin wa'incan wa'inda su zantuttukansu na tare da ayyukansu ne.
Yawwa, ba zai taɓa yiwa a ce ka hana abu kuma kai kuma ka zo kana yi ba. Yawwa, ka zo kana yi ba, musamman wanda ya san waye Umar ɗan Khattab.
Eh. Radiyallahu anhu arda.
Yawwa, kaifi ɗaya ne shi.
Kaifi ɗaya ne tabbas.
Yawwa, saboda haka idan dai har zai yi wannan, to tabbas maganganun da ake gaya maka daga irin waɗannan abubuwan za ka fahimci cewa maganganu ne kawai da ake faɗa bisa san rai, saboda kawai a kawo wato rabuwar kai a cikin al'ummar musulmai.
Eh. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Don a samu rabuwar kai shine mai mu Ahlus sunna da muke girmama waɗannan mutanen ko muke ganin abu a ce maka an kawo, kaga ba za mu taɓa yadda da mutumin da yake ɗauke da wannan tunanin ba. To layin da kai kuma ka gama ka yadda da shi a matsayin ka na wanda kake cewa la ilaha illallah, kaga me aka kenan?
Gaskiya ne.
Kaga dole za mu ja tinga.
Gaskiya ne.
Wa inna au iyyakum kenan la ala hudan aw fi dhalalin mubin.
La'ala hudan. Ƙwarai kuwa.
Su waye suke kan gaskiya? To kaga manufar waɗanda suka ƙirƙiro irin waɗannan riwayoyin na ƙarya suke yaɗawa ta tabbata kenan, shine raba kan musulmai don a rage musu ƙarfi, don a rage musu wato haɗin kai wanda za su tunkari irin waɗannan ƙalubalen da suke fuskanta daga ɓangaren maƙiyansu da shi. Dan abin da ya kamata mutane su gane kenan, majusawa da Yahudawa da Kiristoci sun rasa yadda za su yi da musulunci, kuma babu yadda za su yi da shi.
Gaskiya ne. Ba su ba har Allah ya tashi kiyama.
Da haka yawwa, babu abin da ya rage face su ringa kawo irin waɗannan abubuwan don su ga sun raunana musulmai. Ta ina?
Ƙwarai kuwa.
Shi ne kamar yadda ake cewa divide and rule.
Gaskiya ne.
Yawwa, don kaga abin da aka yi kenan yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Wannan zai zo da sunan musulunci, wannan zai zo kuma ba inda suka iya shigowa sai ta hanyar shi'anci.
Sai ta hanyar shi'anci, saboda su kuma shi'awa su ma makirci ne ai.
Mm. Mm.
Kuma ka san ba Yahudi Abdullahi bin Saba shi ya kirkiro addinin Shi'a, kamar yadda mun sha faɗi ko kuma za a ji a gaba insha Allahu. Shi ya kirkiro addinin Shi'a. To amma tunda addini ne wanda ya saba ma addinin Musulunci a komi nashi, to dole ne ya samu wata wato mafaka, wani labule da zai mishi kariya.
Mm. Mm.
Wani labule ne? Sai ya je ya ce wai yana son iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam.
Mm.
To kana son iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam, baka son matan shi. Alhali kuma a Hausa ko na ce iyalina, kai tsaye ka san me nake nufi.
Allah gaskiya ne. Allah ya kyauta.
Yawwa.
Allah ya rufe asiri.
Amin.
Malam Abdulrahman, wannan ɓangaren abin da ya shafi kusan girmamawa kenan da soyayya.
Da soyayya. Akwai wani abu ɗaya in za ka yi mun uzuri, in za ka yi mun izini in kawo shi da shi daga shi sai mu rufe wannan gaba ɗin.
Bismillah. Okay.
Shi sai na Umar radiyallahu anhu arda, kamar yadda ka sani, yana auren Umm Kulthum, yar Fatima, kuma yar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, kuma yar Annabi au jikar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Sallallahu. Kanwa Alhassan, kanwa Alhussein.
Kware kuwa.
Yawwa.
Wata rana Muhammad ibn Hanafiya ya shiga wurinta a matsayinta yawa ta a matsayinta na yar uwar shi.
Dan uwanta kenan. Mm. Mm.
Ya shiga yana zaune, sai ga Sayyidina Umar ya shigo. Sayyidina Umar yana shigowa, da ya ga Muhammad ibn Hanafiya tare da ita, sai ya rungume shi, runguma irin ta wato girmamawa da soyayya.
Mm.
Ya ce ki girmama shi, sa'an nan ki ba shi wani abu daga a cikin abubuwan da muke da shi a gida, idan akwai halawa da sauransu duk ki kawo ki bashi,
Mm. Mm. Ki lallaba shi.
ki lallaba shi, ki bashi, ki abin nan, sannan ya wuce.
Mm. Sannan.
Wannan kisan kawai abin da yasa nake son in kawo ta, kaga ba wai Alhassan ba, ko ba wai Alhussein ba, in dai wannan yana da jini da Annabi alaihi salatu wasalam, tunda Muhammad ibn Hanafiya shi ba dan Fatima ba ne, Amma dai dan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sun da baban shi Aliyu ibn Abi Talib ne.
Mm. Ba ɗan ɗanta ba ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, Ahlul Baiti ne.
Shi ma Ahlul Bait ne. To dole ya girmama shi, ya rungume shi, ya ba shi mahimmanci, sannan ya ce a ba shi halawa, a girmama shi, duk abin da ke cikin gidan na ci da kwaɗayi haka da sauransu, yadda muke cewa da Hausa, a fito da shi a bashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda mene? Saboda soyayya da girmama jinin Annabi alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne, amma ai abin ma da zaka ce kai tsaye ma ka ajiye din shine ka ce saboda ganin mutuncin mahaifinsa Aliyu dan Abi Talib.
Ƙwarai da gaske.
Tunda shi ba jinin Sayyidatuna ba, da ɓangaren Sayyidatuna Fatima ya fito ba. Balantana ka ce kai tsaye misali yayi ne saboda jikan Annabi Muhammad din ne kai tsaye misali, amma saboda kasantuwar ɗan ɗan Aliyu dan Abi Talib ne.
Shi kuma Ali bin Abi Talib
Haka suke.
da Annabi alaihi salatu wassalama shine mutum na huɗu a musuluncin nan, kuma khalifa Annabi alaihi salatu wasallam, kuma dan uwan shi na jini mafi kusanci, kuma sirikin shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sarkinsa. Radiyallahu anhu.
Na'am.
To ina ganin da wannan gabar, Malam Abdulrahman, za mu ɗan je hutun rabin lokaci kamar yadda ake nuna mana.
Eh. Na'am.
Insha Allahu ta'ala in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka dakata.
Na'am.
Don haka masu kallonmu da sauraronmu, za mu ɗan je ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci. Da zarar mun dawo insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na haka a dakace mu.